Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba a je ko ina ba. Allah abun tsoro ne, ka guji Allah. Sai ga ɗan Bello ya fito yana ba da hujjoji.
Ya tabbata wannan zargin da ake masa, to ya dawo da kaya i bayar da su, a yafe masa.
Yau da ana dafa mutum a ci dan soyayya, da mun dafa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila mun ci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, a wata hira da aka yi da shi da Rediyo Faransa, ya bayyana cewa al'ummar yankin arewacin Najeriya ba su da alaka da talauci, musamman ma idan aka yi la'akari da tarin arziki da Allah ya yi wa wannan yanki, amma ba a amfana wannan arziki. Da a ce al'umma arewa za su yi tattalin arzikin nasu, da babu wani talauci da za a gani har a yi musu gori.
Za mu zauna da gwamnoninmu da attajiranmu da 'yan siyasanmu, babu bambancin kabila ko addini ko siyasa. Iya ruwa fidda kai, mu san inda dare ya mana, don muna cikin sananin rashin tsaro da talauci da ke addaban al'ummarmu. Kuma fi sabilillah, ni da kai mun sani mu 'yan boko ne a arewa, ba mu da business da talauci. Fi sabilillah, Allah ya albarkace mu da komai daga kowane ɓangare, da duk shugabanninmu na siyasa da mun san suna da kishin arewa. Ba zancen siyasa ba ne, duk ɗan arewa, kowane cikakken ɗan arewa da ke kishin arewa, za mu zauna. Kuma ba za mu sha shaye mu ce sere mu wase ba, a'a, a gani a kasa. In kai attajiri ne, wani taimako za ka kawo, kuma taimakon nan jari ne za ka kawo. Kuma insha Allah ni na yi imani a ƙarshe za mu samu galaba a abin da ke addaban mu.
To sai dai irin waɗannan kalamai na mataimakin shugaban ƙasa su ne irin kalaman da masana tattalin arziki ke cewa a gani a ƙasa wai ana biki a gidan sukare. Da a ce gwamnati ta yi abin da ya kamata, da hatta gorin talaucin ma ba za a zo a yi ba. Hatta ita kanta hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fidda ƙididdiga cewa talaucin da ake fama da shi a Najeriya mafi yawansa yana arewacin Najeriya, kuma talaucin ya fi arewa maso gabashin ƙasar nan, da kuma talaucin yawanci ya fi ƙarewa akan mata. To Allah ya kyauta. Kuma da haka za mu dawo nan Kano tare da leƙawa tsakar gidan gwamnatin jihar, inda muka jiyo mai baiwa gwamna shawara kan harkokin addini, wato Muktar Umar Warure, na yin wasu jawabai jim kaɗan bayan kammala taron addu'o'i da suka shirya wa gwamnan Kano.
Makasudin shirya wannan taro na addu'a shine mai roƙi Allah subhanahu wata'ala ya agaza wa mai girma gwamna, ya kare mai girma gwamna, ya ɗaukaka mai girma gwamna, ya ba shi taimako ta inda yake zato da ta inda baya tafi. Kuma jihar Kano Allah ya zauna da ta lafiya, mutanen jihar Kano Allah ya zauna da su lafiya, haka ƙasar mu Najeriya baki ɗaya Allah ya zauna da ta lafiya domin a samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da mas'alolin addini baya ƙasa a gwiwa, yana da shirye-shirye waɗanda waɗansu an gabatar da su kowa ya gani a ƙar, wasu kuma ana shirin za a gabatar da su, kama daga gyaran masallatai na juma'a, masallatai na salawatul khamsi, inganta rayuwar malamai da kuma ƙoƙarin gyatta makarantu, ba ma na boko kawai ba, hatta makarantu islamiyyat wato al'ahaliyat na gida. Abba Kabiru Yusuf ina da waɗannan tsare-tsaren. Baya ga wannan, Abba Kabiru Yusuf yana da tsarin yaɗa addinin musulunci a irin ragowar guraren da musuluncin bai je ba, inda akwai ragowar maguzawa, wanda akwai wannan tsarin a ciki. Baya ga wannan, akwai tsare-tsaren Abba Kabiru Yusuf wanda duka ma'aikatun gwamnati za a yi ƙoƙari a buɗe wasu 'yan karatuttuka na musamman, kama ce abin da ake kira da turanci mini school, inda idan an yi sallah za a ɗan tashi ne a yi wa mutane faɗakarwa akan wasu abubuwa muhimmai da suka shafi addininsu, domin ita faɗakarwa ko a ina tana amfanin mumini. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara wa Abba haƙuri, kuma haƙurin da yake da shi Allah isa ya zama magarkuwa, domin duk mai haƙuri Allah ne yake kare shi.
Malam Muktar Umar Warure kenan, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin addini. Shi ma dai babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Alhajiji na Goda, Joshi muka yi na sanya rigar kariya ga shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Honorable Shehu Wada Sagagi, dangane da wani zargi da aka yi masa na ɓoye kayan tallafin gwamnatin tarayya.
Riƙe amana, san amana, kishi da nuna tsantsar ƙaunar al'ummar jihar Kano shi yake sawa wasu miyagu maciya amanar dimokuraɗiyya da suke zuwa suke gaya masa baƙaƙen.
Maganganu. To mun gode wa Allah, Allah ya kawo yunwa halin kowa ya fito. A ruwa naji kana cewa a kama Bulama Bukarti, a kama mai girma Jafar Jafar, a kama Dan Bello. To wa'annan daga yau ni ne garkuwar su. In ba a kama su ba, ai kai a kama ka. Kini bibin da ake faɗa kun kwarance a shi, to kun kwarance din wannan ya tabbata, wannan abun babu ai muku ƙarya ba.
Amma wancan batu na Shehu Wada Sagagi da kake magana, wai ana ganin kamar akwai wani zargi mai ƙarfi ne akan.
To idan akwai zargi mai ƙarfi, Murtala ba gashi zargi shi ma ya kama shi ba. Me isa idan su a ruwa gaskiya suke ko san Kano suke yi, a ruwa ka ji tsoron Allah, ka zo ka rantse da Alƙur'ani ka ce wannan takaddu da Dan Bello ya fara fitar da su, ka ce wallahi baka san da su ba kuma ba sa hannunka. Wannan abin da kuke yi, cin amanan Murtala da zaulaya da kuke masa da Nasir Gawuna da bakwa kishi, ake ɗiban mukamai ake bawo wa wa'anda aka ga dama, ko ake bawa 'ya'ya, ko ake ba 'ya'yan taɓa kunne. Wannan shine abin da ba za mu yarda da shi ba. To yanzu ba Sale Kala ne da Aminu Black suke cewa Chief of Staff yayi laifi ba? To shi Murtala waliyin ina ne? Duk da dai Murtalan nan ɗanmu ne, namu ne, muna kishin sa, muna son sa, amma in dai ya tabbata wannan zargin da ake masa, to ya dawo da kaya i bayar da su, a yafe masa.
Wa zai ba?
A ibawa wa masu kaya mana. Ba shine wa'annan mutanen suke zuwa suke cewa mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga suke masa wulakanci, suke gaya ma baƙaƙen maganganu, duk da irin aiki, duk da irin kishi, duk da irin san al'umma da yake gwadawa, amma su zo suna yin irin wannan. To wannan abin shine ba za mu yarda da shi ba. A kama a ruwa, a kama Musa Iliyasu, a kama duk waɗanda ba sa Wannan abubuwan da ya faru na Murtala, mu ba ma so wani abu ya samu Murtala saboda ɗanmu ne, amma in ya tabbata Murtala wannan kayan da ake nunawa da wannan rubuce-rubuce da wannan stamp ɗin da ake nunawa, Murtala ya ɗebi wa'annan kayan, to dan Allah dan Annabi Murtala ka rufa mana asiri ka da kayan nan.
Bisa wane dalili?
Ba wai ga Alajiji na goda ba, shi ma takwaransa Honorable Babban Alhaji Sagagi cewa yake mabiya jam'iyyar APC ba su da tsarkin siyasar da za su kalubalanci hadimin gwamnatin Kano.
Yau 'yan jam'iyyar APC sun fito suna kalubalantar Chief of Staff Shehu Wada Sagagi akan shinkafa. Ba a je ko ina ba. Allah abun tsoro ne, ka guji Allah. Sai ga ɗan Bello ya fito yana ba da hujjoji da takaddu da shaida na abin da su ma Murtala Sule Garo yayi. To Allah abun tsoro ne. Mu ana maganar an ɗau shinkafa, wannan shinkafar da aka ɗauke ta a ka'idar shugaba Chief of Staff, idan gwamnati za ta yi abu za ta ware ta ce kai ma ba wa mutanenka. Yana ciyar da marayu waɗanda ba su da uwa ba su da uba, ya buɗe makaranta gidansa ne yake ci da su. Wannan shinkafar su ake dafawa tun safe, marayun nan za su zo fa, ba za su tafi gida ba tun ƙarfe 7 sai ƙarfe 6 na yamma za su tafi gida. Mutuwa za su yi, wannan shinkafa ita ake dafa musu. Amma kana ji fa shugabannin APC da jagorori suna har za su kai shi kotu. To yanzu ga Murtala Sule Garo, ku kai ɗan Bello kotu, tunda ɗan Bello ya kawo hujjoji na takaddu na ana kwasan kuɗin ƙananan hukumomi 44 ana shigar da su wata lalita.
Amma ita wannan shinkafa da ake magana akan ta, gwamnatin tarayya ce ta bayar ta ce a raba al'umma, sai suke ganin an je an jibge ta a wani gida wanda bai dace.
To alhamdulillah, gwamnatin tarayya ta bawa da shinkafa a rabawa al'ummar jihar Kano, sai aka bawa marayu waɗanda babu uwa babu uba suna tafiya makaranta.
Kaɗai ne al'ummar jihar Kano?
Ai guda 80 ce shinkafar da aka kawo da yawa.
Ta fi kimanin ta.
To Allah zance ne, yan adawa ne, sharri ne, yau ga sharri ya koma kansu. Murtala Sule Garo an ba da hujja da takaddu kuɗin ƙananan hukumomi guda 44, ina ake kai kuɗin?
Babban Alhaji Sagagi kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. A jam'iyyar NNPP din dai, Ibrahim Muhammad Yadakwari da ke zaman mataimakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma garin Malam cewa yake son barka dangane da ayyukan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi wa Kanawa.
Mai girma gwamna, mun zo mu sanar da kai irin abubuwan da suke faruwa a ƙaramar hukumar Madobi, saboda wannan ɗan tahaliki, wannan kantoma Alhaji Sani Ruwa Dare kowa ya sha, wannan mutum mai ƙoƙari ne, ina hidimta yan jam'iyya, kuma shi muke so mu tsaye mana da shi a matsayin shugaban ƙaramar hukuma saboda ayyukan da yake yi, duk da ya haɗu da yan awon igiya wanda suke zabtare shi ayyuka da yake yi. To in Allah ya yarda wannan hasadar tasu ba za ta tasiri ba, kuma muna kira gare ku ku taho a haɗa kai da ku domin a ciyar da ƙaramar hukumar Madobi gaba.
To ba a ce akwai wanda suka fi shi cancanta a yankin nan?
Ai shi ka duba tun da yake party chairman ya tallafa wa al'umma, ya hidimta wa al'umma, duk wanda yake ƙaramar hukumar Madobi ya sani, kai ba ma na Madobi ba, har mu da muke makota na garin Malam mun tabbatar da cewa ina ƙoƙari. Ka duba kantin wancan nan da aka bashi, irin ƙoƙarin da yake jawo wa Madobi ayyuka manya-manya wanda ake ƙoƙarin yi a yanzu haka. To muna tabbatar da mai girma gwamna cewa wannan dan tahaliki zai fa iya wannan jagoranci domin yana hidimta wa al'umma, domin ka duba ga ya haura shekara 20 yana kwankwashiya, kuma babu wani matsayi da ya taba riƙewa, amma a haka yake ƙoƙari yake riƙe yan jam'iyya, ba wani wanda yake shigowa ƙaramar hukumar Madobi da tallafawa yan jam'iyya sama da shi.
To a misali akwai irin ayyukan raya ƙasa da yi wa al'ummar taku dan
Al'umma ƙaramar hukumar Madobi abin da za su ce da Alhaji Sani Rodara sai dai fatan alkhairi, saboda irin ƙoƙarin da yake yi da gudunmawa da yake bawa yan jam'iyya, shi yasa muke tallata shi kamar yadda muke tallata dan takararmu Alhaji Dairu Mai Dokiya Da Kwari irin gudunmawar da yake bawa ƙaramar hukumar Garin Malam, saboda an ka duba abin da yake ƙaramar hukumar Garin Malam shine a ƙaramar hukumar Madobi, domin ina iya riƙon 'yan jam'iyya.
To da yake kalaman na Ibrahim Muhammad Yadakwari ya gangaro da mu batun kamun ludayin ƙananan hukumomi, ya sanya za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Ibrahim Hamza Abubakar na wasu jawabai lokacin da Honorable Mustapha Muhammad Tinubu ya ƙaddamar da takararsa ta shugabancin ƙaramar hukumar.
Mun ga yanayi da ake ciki na zamantakewa, yanayi da ake ciki na yanayin yadda al'ummar mu take. Muna neman jagoranci, muna neman jagoranci wanda zai jajirce ya kai al'umma ga gaci. Don haka muke ganin cewa wannan taro musabbabinsa shine mu zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kawo wa unguwanninmu ci gaba. Yanayin jajircewarsa da nuna cewa insha Allah yanda ya bar Allah zaɓi, muna ganin cewa idan ya zo ya kawo, Allah ya bashi nasara, duk abin da ake buƙata a unguwanninmu da mutanenmu da jama'o'inmu za a samu ci gaba insha Allah.
Kamar da me da me kuke buƙata a unguwannin naku?
To yanzu idan ka ɗauke mu kamar unguwar Na'ibawa da ita na fito, muna buƙatar hanya, muna buƙatar magudanan ruwa, muna buƙatar 'ya'yanmu ma a taimaka musu sami ilimi mai kyau. Wanda idan ka samar da wannan abun guda uku, ka gyara al'umma, ka gyara unguwa. Saboda a baya mun gani akwai mutane da yawa sun yi mulki a Na'ibawa, mun samu shugabanci kala-kala. Akwai wanda muna sane da su ma hanyar ma an ba da siyarwa suke. Don haka muke ganin yanzu ma ba mamaki, muna mai fatan alkhairi idan muka haɗu muka ba shi gudunmawa da mu da iyalanmu da mutanen unguwa, zai kawo mana canji, zai kawo mana ci gaba. Idan aka yi ruwa, ruwan da yake tahowa tun daga dangi ta cikin Na'iba yake bi ya yanka ya fita bypass. Muna mai tabbaci cewa idan Allah ya sa ya ji kukanmu.
Waye wanda za ku sa a gaba da?
To yanzu wanda muke ganin za mu sa a gaba shine Alhaji Mustapha. Duk da akwai inkiya da ba ma san mu faɗa mu canza, wasu suna cewa Alhaji Mustapha Tinubu. To mu in ma Tinubun ne, wannan namu ne, muna mai fatan alkhairi, za mu ɗora shi da ƙarfinmu da iyalanmu da lokacinmu gaba ɗaya ya zo ya kawo ɗauki.
To amma Ibrahim Hamza na wannan jawabi ne lokacin da Zakariya Mazaje Sheka ke cewa suna da nasu gwanin a wannan yanki.
A madadin gurguzun matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso, mune wa madugunmu na Kwankwasiya barka da durowa jihar Kano. Saboda haka kowa idaidaita sahunsa a jihar Kano, domin mai gari ya shigo, domin duk lokacin da Injiniya Rabi'u Musa ya shigo jihar Kano, alƙiblar siyasar Kano ma canjawa take gaba ɗaya. Saboda talakawa sun ga masoyinsu habibinsu. Jinjina da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, yau makiya sun tuso ka a gaba, amma kuma sai baza ayyukan raye ƙasa kake a jihar Kano, saboda zuciyarka tsarkakakkiya ce. Saboda haka dan muna amfani da wannan dama mi kira ga madugun Kwankwasiya na duniya ga baki ɗaya, da gwamna Abba Kabir Yusuf, da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, da masu ruwa da tsaki na Kwankwasiya na jihar Kano, da jagororin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kumbotso. Ku ansa kiran al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso domin a tabbatar da Honorable Habibu Abubakar Gaida a matsayin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Saboda Honorable Habibu Abubakar Gaida farin jakada, amintaccen madugu Kwankwasa ne, amintaccen Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna namu, amintaccen al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda in ka bashi takara, shauran 'yan takara ma duk janye masa za su dawo su goya masa baya, saboda cancantarsa da amanarsa. Ya riƙe shugaban kasuwar 'yan kaba tsawon shekaru, baka taɓa jin wani na kuka da hiba.
Ba wai ga Zakariya Mazaje ba, shi ma Mustapha Yusuf Samegu shigowa yayi da godiya bisa amsa kiran su da Honorable Harazimi Gwazaye yayi na tsayawa takarar kansila a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Muna godiya ga Honorable Harazimi Gwazaye da ya amsa kiraye-kirayen 'yan Kumbotso, 'yan mazaɓar Ɗanbare, ya fito takarar kansila. Wannan takara tasa ta al'umma ce. Sannan Honorable Harazimi Yusuf Gwazaye mutum ne da yake da ilimin boko da na addini. Ya yi karatu tun daga firamare har zuwa NCE kuma ya digiri. Sannan ya yi aikace-aikace da kamfanonuwa da kuma makarantu masu zaman kansu. Don haka yana da dukkanin ƙwarewa da nagartar da ake buƙata ta shugabancin al'umma a wannan mazaɓa ta Ɗanbare. Sannan in ka zo ɓangaren mu'amala, mutum ne mai mu'amala kuma ba shi da girman kai. Saboda haka Harazimi na matasa ne. Sannan a ɓangaren gudunmawa, ya ba da gudunmawa a Kwankwasiya tun sanda aka kafa ta har zuwa yanzu. Ba wai iya mataki na mazaɓa ba, har zuwa mataki na local government, har zuwa mataki na jiha. Babu wani matashi ɗan Kwankwasiya da bai san Harazimi Yusuf Gwazaye ba. Hata manyan Kwankwasiya sun san shi, sun san irin gudunmawar da ya bayar. Don haka abin da za mu saka masa, mu zaɓe shi ya zama kamsila a A mazaɓanmu ta Ɗanbare. Ku kuma shugabanninmu da kuke sama tun daga mazaɓa har zuwa mataki na jiha, ku sahale ku bashi wannan takara, domin Honorable Harazimi mai kamar zuwa ne, kuma in aka bashi takara ba shaka an ajiye ƙwarya a gurbinta. Duk da wanda ya buga a kowace jam'iyya sai ya kada shi.
Mustapha Yusuf Samegu kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Irin wannan dambarwa ce ke ci gaba da faruwa a ƙaramar hukumar Birni, inda Honorable Bashir Sanata ke shan nasa yaban ta bakin Habubar Rusharɗa, har ma yake kira wajen sanya shi a gaba a shugabancin ƙaramar hukumar Birni.
Muna nan ba za mu fasa ba shirin da muka riga muka yi. Muna nan ga Bashir Sanata, Allah ya fito da shi a mazaɓar Sharaɗa, ya fito takarar neman ciyama a jam'iyyar NNPP.
Ga misali, wani sai ce ina nagarta ta shi Honorable Bashir Sanata?
Bashir Sanata da kake gani, har ga Allah duk wani wanda yake Sharaɗa ya san mutum ne mai mu'amala da mutane. Zaka gan shi duk inda aka riga aka gayyace shi wajen taro, bukukuwa, sauka, zaka ga bawan Allah nan a guri, domin yana da kishin al'ummarsa. Allah ya bashi dama wacce zai riga izo ya kyautatawa mazaɓu da muke da su a cikin ƙaramar hukumar Birni, saboda mutum ne mai kishi irin na jagoransu. Kaga sabida Bashir Sanata babu irin tayi na kuɗi da aka yi masa, ya nuna shi yana kan tsarin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida, domin su ne suka riga suka zo suka kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, kuma suna kan kawo al'ummar jihar Kano ci gaba.
Wai wani sai ce tunda an bashi babban mai taimakawa gwamna a ɓangaren yaɗa labarai, ba a biya shi ba.
Ai kogi bakin daɗi yayi ba. A duk inda kake gani mutumin da yake mu'amala da mutane ta zaman lafiya, burinsa ya ta samun damar da zai taimakawa al'umma domin su kai da gaci.
Wai kana so ka ce kaf ƙaramar hukumar Birni ba wanda ya kai shi nagarta kenan?
Shi fa komai da kake gani nufi ne na Ubangiji. A dare ɗaya Ubangiji yake ɗaga mutum ya zo fifita shi a cikin al'umma. Bashir Sanata da kake gani zai kawo wa al'ummar ƙaramar hukumar Birni ci gaban da ba a taɓa samunsa ba tun da ake yin demokuraɗiyya.
Habubar Rosha Raɗa kenan, kuma kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da Honorable Aminu Musa Sani ke yabawa kantomar rikon ƙaramar hukumar Rogo.
Nuna goyon bayan mu ga kantomin mulki na ƙaramar hukumar Rogo, Honorable Basiru Magaji Bello, a sakamakon irin aikace-aikace na alkhairi da yake ci gaba da gudanarwa. Tun tasowarsa a rayuwarsa ya yi gwagwarmaya da dama wadda ta kai shi ga samun nasarorin da ya samu yanzu. Misali, ya yi manajan banki kusan shekara 10 wani abu, ya yi aikace-aikace da yawa waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye. Misali, ya yi shugaba na kamfanin Azman Group of Companies gaba ɗaya, chief accountant na kamfanin Azman, inda ya sama mutane da yawa gurabe na aiki a jiha da kuma tarayya baki ɗaya. Sannan a ɓangaren siyasa, Honorable Basiru Magaji Bello ba wai sabon yankan rake bane. Tun da aka zo gwagwarmaya ta siyasa yake ba da gudunmuwarsa ga jagororin ƙaramar hukumar Rogo tun zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau zuwa Kwankwaso har zuwa yau. Honorable Basiru Magaji Bello bai tsaya ba wajen ba da gudunmuwoyin da ya dace da shi da kuma al'ummarsa. Misali, a harkar banki, tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya ba da gudunmawa na dawo da account ɗin ƙaramar hukumar Rogo. Sannan tsohon ɗan takara ne wanda ya yi gwagwarmaya a ɓangare na takarar majalisar tarayya, wanda ya taɓa yin takara a 2019, ya kuma zo ya yi takara a 2023 nan tare da mai gidanmu jagoran mu Malam Abdullahi Sani, wanda aka yi primary, kuma a cikin hukuncin Allah, Allah ya ba jagoran Malam Abdullahi Sani nasara, ya nuna wa baya su da goyon bayan su. Saboda haka waɗannan dalilai suka sa muka ga cancantar mu zo mu ƙara yaba masa kan irin abubuwan alkhairan da yake yi da kuma sauran gudunmawar da yake bawa yanzu a matsayin na kantoma, wanda a tarihin Rogo yana da ɗaya daga cikin kantoman mulkin da Rogo ba ta manta da su ba. Hakika yayi zarra kuma yayi gado. Idan ana gado na abin kirki irin wannan a wajen Malam Abdullahi Sani Rogo, ko yaya ya samu labarin abin da ya damu al'ummarsa, zaka ga ya ɗauki abin hawa ya ce yayi gaishe-gaishe da ziyarori.
Honorable Aminu Musa Sani kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Rogo. Shi kuwa Awwal Abdullahi Mai Walda ya shigo ne da tallata nasa gwanin, wato Honorable Mubarak Nuhu Ja'in, a takarar kansilan mazaɓar Ɗorayi.
Mun zo ne mu ƙara godiya ga Allah bisa yadda muka ga mun fito da ɗan takararmu, al'umma sun karɓu. Kai mu wannan lamarin ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Abin daga Allah ne, har da aljanu a cikin wanda suke goya mana baya. Ai alhamdulillah kawai za mu yi ta cewa jama'a sun karɓa, domin sun ji an ce harka ce ta matasa, za a tallafa musu domin rage musu raɗaɗi. Zaman banzan nan muke so a kauda, da harkar faɗace-faɗacen nan ta daba, da harkar shaye-shaye.
Da yana neman Har zuwa yanzu ba wani abu yake dan al'umma su ce ya fito takarar ba.
Ai Mubarak Nuhu Ja'en hadda waɗanda suka kai shi kotu da wanda suka kai shi ƙara akan dole fa sai ya fito, domin shi ya dace da kujerar nan ta Ɗorayi. Yanzu yayi da kuɗinsa, to ina ga ya samu dama.
Shin na ce daman yana yi ne dan ya fito takara?
Ina, ai wannan kamar yadda na gaya ma, al'umma ne suka tallafa, suka ta'agaza, suka ce dole kai ne ɗan takararmu, domin kai ka cancanta, kai muke yi, kai ne nagartacce da zaka riƙe Ɗorayi a wannan karan.
Wani albishir za ku yi wa 'yan yankin nan?
Ai albishir da za mu yi wa Ja'en Ɗorayi, su sha kuruminsu. Idan da suna bacci da ido ɗaya, to kowa ya rufe idonsa, amana ta dawo hannun ɗan amana nagartacce ɗan ƙwarai irin Albarka.
Auwalu Abdullahi Mai Walda kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa ke kalaman ƙalubale ga wakilin suna majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko.
Ina gode Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sa'in nan ina gode mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, sa'in nan ina gode wa mai gayya mai aiki Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. So ina so in tunatar da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila game da matsatsalu da suke faruwa a ƙaramar hukumar Wudil. Yau dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil na tarayya, ina mai tabbatar maka cewa irin gudunmawar da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya ba wannan dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil da Garko, amma wai yau su za su buɗi baki su ce mana wai mu je mu ci Kawu. Yau da ana dafa mutum a ci dan soyayya, da mun dafa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila mun ci, saboda ubanmu ne kuma yana taimakon al'umma. Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ko ya san ka ko bai san ka ba, yau wani abu naka ya taso, in dai kana cikin members a gidan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ka tuntuɓi jagorori, in dai abin ya je gurin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila sai an taimake ka.
Ba a ce ku 'yan jam'iyyar da kanku kuke shirin wato haifar da fitina a tsakar gidan jam'iyyar ta?
Wannan ba fitina ba ce, magana ce ta gaskiya, magana ce da ake faɗa. Ina mai tabbatar maka idan ka cire Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka cire Abba Kabiru Yusuf, ina tabbatar maka a tafiyar Honorable Abdulhakim Kamil Ado babu wanda ya taimake shi sama da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Amma yau a karamar hukumar Wudil ba za ka ɗaga mutum ɗaya ɗan gidan Kawu wanda Abdulhakim yake ya taimake shi ko kuma yake shirin taimakarsa ba. Amma ba na jin tsoro, Ubangijin Annabi Musa da ya ba Honorable member mulki ba tare da yana da mota ko yana naira 100,000 tasa, Ubangijin Abdulhakim Kamil Ado, Ubangijin Honorable Mahmud Nuhu Musa, shi zai bani wannan kujera ta kamsila da nake nema. Idan Allah ya bani fa niman, idan Allah bai bani ba, ni ba zaɓaɓɓe ne a wurin Allah ba. Ubangiji ya ga dama ya bani, ruwa da iska babu wanda ya isa ya hana bani wannan kujera, sai dai abin da Allah ya kaddara.
To da yake Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa ya karkare batun nasa ne da yaba wa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Hakan ya sanya mu ɗaukar kalaman Salisu Ado Kwado da ke zaman shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani, wanda ya ce su kam sai san barka dangane da wakilcin na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ba za mu fasa yaba wa sanatan Kano ta Kudu ba. Duk mai jin haushin mu akan yaban mai girma sanatan Kano ta Kudu, tsan bakin ciki sai dai ya mutu. Dan mai girma sanatan Kano ta Kudu, iyayen yara na Kano ta Kudu sun ce a yi maka godiya, a ƙara gode maka bisa inganta 'ya'yansu da kai da ilimin arabi da na zamani. Mai girma sanatan Kano ta Kudu, iyayen 'ya'yan talakawa sun ce a ƙare maka godiya. Mutanen nan wasu bayan Allah ba su da su samu ƙarin kuɗin karatu, ka zo ka ɗebi ɗaliban nan ka tura su ɓangarorin karatu daban-daban na ɓangaren karatu. To don haka wannan sanata, mai girma sanatan Kano ta Kudu, iyayen yara sun ce a yi maka godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tunda ake sanata a yankin Kano ta Kudu ko a arewacin Najeriya ko a jihar Kano, wannan sanata ne ya fita fitowa ya taimaki al'umma irin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila? Abdurrahman Kawu Sumaila yana taimakon al'ummar yankin Kano ta Kudu. Duk da muke sanata mu al'ummar Kano ta Kudu, yau shekara 16 ana wakiltar mu a yankin Kano ta Kudu, amma gashi shekara ɗaya mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ta fi ƙarfin shekara 16 da aka yi. Yanzu wancan tsohon sanatan ba aiki ba, sai dai aika aika he babban aiki a gaban babban riga. Ai ya ci talle ƙarshe. Yanzu muka san ana wakilci a yankin Kano ta Kudu, kuma dole ne mu fito a idan duniya da kafafen labarai mu dinga fitowa muna yaban mai girma sanatan Kano ta Kudu, tunda yayi abin a yabe shi, to dole a fito a yaba. Babu wannan isa ya hana mu fito mu yaba, ko muna tare da mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, babu wannan isa ya fito kafafen labarai ya shigo ya kawo hasara da kuhe akan mai girma sanatan Kano ta Kudu. Wallahi sai mun yi masa da martaninsa shi ma, tunda mai girma sanatan Kano ta Kudu ba kwa so a taimaki al'umma ne, to mai girma sanata burin su ya taimaki dan mai karas dan mai yalo. Dan haka muke ci gaba da masa addu'a, Ubangiji Allah duk abin da mai girma sanatan Kano ta Kudu ba zai iya ba, Allah ka iya masa, dan burin su ci gaba da cicciɓo kabakin arziki a yankin Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. Baya bayan nan dai an hango yadda aka rinka samun dambarwa tsakanin tsakanin 'yan kasuwar fulawa da masu gidajen biredi kan batun tsadar fulawa, wanda har sai da ta kai gwamnatin Kano ta shiga tsakani. Wannan dai ta sanya ambasada Mustapha Salisu Akarami da ke zaman ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi na nan Kano shigowa da yabo ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To alhamdulillah, mun ji daɗi da mai girma gwamna ya shiga wannan rigima tamu da manyan 'yan kasuwanmu na jihar Kano masu bamu fulawa. Alhamdulillah, muna godiya. A yanzu manyan 'yan kasuwanmu suna ba ƙungiyar masu gidajen biredi ta jihar Kano fulawa mota ɗaya. To amma magana ta gaskiya, muna da ƙorafi akan haka. Muna da gidajen biredi sama da guda 1000 a jihar Kano. An ɗau fulawa mota ɗaya an ba su. To nawa nawa za su raba? Akalla za ka irga gidajen biredi sun kai 50, wa'anda kowane gidan biredi yana yin buhu 300 zuwa 250 a rana. Me za a ba su? Wa'anda suke yin buhu 5, buhu 20, buhu 50, buhu 60 suna da yawa. Fulawa mota ɗaya me za ta yi mana? Local government ɗaya ma fulawa ba ta isa ta ishe su ba, kuma ba zai sa mu a samu sauƙi a rage farashin biredi a kasuwa ba. To ya kamata mai girma gwamna ya ƙara sa baki a ƙara mana fulawa. Wannan fulawa ba inda take zuwa. Mu fa ba alfarma ya kamata a yi mana ba, kuɗin mu muke sa muke sayan kayan nan. To a sakan mana kaya mana akan farashi mana, mu zo mu saya mu dinga amfani da shi mana. Ai mu yanzu mun wuce magana a ce za a yi mana alfarma ba mu fulawa a jihar Kano. Ai in muka ce mun dina sana'ar, mun haƙura, babu yadda za su yi da wannan fulawa. Dole suna ji suna ganin su ma harkar su ta lalace. Kuma fulawan nan, mai girma gwamna, ga ta nan fa sun ɓoɓɓoye ta a hanya, sun hana su shigowa cikin garin Kano. Sai ya sa fulawa ma ta karanci a kasuwa, ba a ganin ta a kasuwa. Ya kamata anti corruption ki ƙara shigowa cikin wannan al'amuran, ki tabbatar da zargin da muke akan mutanen nan gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Wallahi fulawa tana kan hanya sun ɓoɓɓoye ta, kuma sai ta ɗauko lalacewa, kuma ga kuma sun sake ta, kuma sun zo sun shigo da ita, ta zo ta wadata, kuma a zo ƙarshe dai mu za a zo a lallaba a bamu, kuma mu zo mu shigar da ita, mu zo mu yi aiki da ita.
Ambasada Mustapha Salisu Akarami kenan, ma'ajin ƙungiyar masu gidajen biredi na jihar Kano. Mai sauraro, kafin mi sallama, idan kuka bibiyi shafinmu na Facebook da FM Kano da kuma YouTube da TikTok, za ku ji wata hira ta musamman da ɗan Bello dangane da dambarwar da take faruwa tsakaninsa da jam'iyyar APC a nan Kano. To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.